Rediyo ta Dala FM, muryar zamani, hello.
Radio ta Dala FM.
Abu namu maganin a kwaɓe mu. Nesa ta zo kusa. Mai girma ɗan mai girma, mai daraja ɗan mai daraja. Wanda saboda tsabar aikin ɗan sanda da gaskiya yana daga gida ke tura an da yau patrol ta kamo mai laifi ta kai shi bayan kanta. In ya fito a rubuta ta mai ɗan kotu za a tura shi, a tura shi kotu, in ajiye shi za a yi a sel, a ajiye shi a sel. Ga shi nan a zaune. ASI CP na jihar Kano. Hannun dama ka raba ka ba kowa. Kuma abin da nake so ku gane, to Allah do annabi. Alasan kwalle, kewa san Kano, mu haɗa gaba ɗaya, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Maganar shaye-shayen nan, mu ka ƙarshe da mu nuna duniya cewa babba ya zo, ya kamata wannan abin ya gushe ya kau. Lokacin da ina shaye-shaye shekara 92 baya, ni ba irin wannan shaye-shaye ne na zamani ba. Fura nake sha da shayi. Kullum abin da nake kenan. Da kuma aka rinjaye da sai na sha hayaki, iya fa nake tafiya a tashi jirgin ɗan gabo kafa baki na zuƙe hayaƙin sa na sassan koma gefe. Saboda haka mai sana'a, don Allah don Allah. Duk da dai yanzu ni a mufti nake kina, a civilian nake kina, ban daina ainihin ba. Mai girma CP, kamar yadda ake ce masa kalamuwa ne da gaske ne. Duk 'yan sandan Najeriya shi kaɗai ne fa idan ya yi gasa za ku ji ta ce tiya gas saboda tsabar aiki.
Baba, kana ji na?
Na'am. Ras.
Kana ji na?
Kyar nake jin.
Abin da nake so in nuna maka, baba, idan ɓera yana da sata, daddawa tana da wari.
Na'am. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Da gaske ne.
Kullum muna magana akan a kawo ƙarshen shaye-shayen nan. Kuma shaye-shayen nan, baba, mu ne Ummul aba'isin ɗinsa, mu ne muke, amma laifin ku ne. Domin ba kwa lura da in mun tafi makaranta, shin mun je makarantar? Shin kuma in mun dawo kuna tabbatar da cewa makarantar muka je, me aka koya mana?
Ko ba.
Sannan fa sau tari, baba, wata ran za ka shiga gida, kai ya kamata ka shigar da mu cikin gida, a kulle gida, ka tabbatar da mun shiga gida, ƴaƴanka sun shiga gida, amma kai kake riga mu shiga, sai ka ce wai in mun dawo mu kulle. Wannan ba daidai ba ne, baba. Kai ya kamata ka kulle gidanka a matsayinka na uba, in ka kulle mu kuma ka buɗe, sannan duk inda muka je ka kula ina muka je. Sannan fa baba, duk abokanai na fa babu wani mutumin kirki, baka taɓa mun faɗa ba. In shigo da ɗan shaye-shaye, in shigo da bugagge, in shigo da ɗan magana, baka taɓa mun faɗa ba. In dai zan ka ɗan wani abu baka, sai ka ce to madalla, wannan madalla ko ba madalla ba ce, madalla wasu.
Na sha sa ma albarka, na sha sa ma albarka.
Yawa.
A baba, ai abokina ne kai.
Wannan gaskiya ne.
Kullum ni abin da nake faɗa abu ɗaya ne, mutane ba sa ganewa.
Eh. Allahu akbar.
Za ka ga an yi rigima ko an yi ta'addanci, sai wanda suka yi su gudu, kai kuma saboda shaidan kallo sai ka zo ka tsaya.
Eh. Wallahi.
To wallahi ina gaya maka, kalamu wa yaransa suna zuwa, mutanensa dafe ka za su.
Kuma abin mamaki. Wallahi ba na kyau a bayan kanta yadda ka san zomo a kwali haka nake zama.
Allahu akbar. To ka ga wannan tsayawa kallon nan, to idan aka yi awon gaba da kai, to a wajen ka ake so a fara jin labari.
Eh. To, kana ji na, za mu haɗu da mu da iyaye, mu haɗu mu gyara wannan lamarin. Akwai sakaci na iyaye, amma tun da kalamu wahid ya zo, na tabbatar ilimi ya ratsa shi, ya yi criminology, ya yi psychology, ya yi sociology, ya yi human learning, ya yi measurement and evaluation, ya yi curriculum development, ya yi statistics. To me rage? Duk kwamishinonin da ake fa a Najeriya na 'yan sanda, wannan kwamishinan namu sabo da aka kawo kalamu wahid shi kaɗai ne in ya shige za ku gina ƙanshin dictionary. Ƙanshin dictionary yake saboda tsabar ilimi. Saboda haka mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, in mun ji ƙyar mu ɗora a social media. Duk abubuwan nan da suke yi ba wani abu ba ne, suna kare lafiyarmu ne, dukiyarmu ne da zuri'anmu. Mu kwanta lafiya, su kwa suna yini suna yawo sai nan sai nan. Hajjaju, yaya daga ina haka kamar
Wallahi ni tsorata ni kuka yi.
Allahu
Da ina ta tunanin in kama hanyar nan, nima in na ɗan ji abu ya dame ni, in ɗan ji ni a ɗan duniyar sama. To amma yanzu tun da na an ce Kalamu Wahid yana Kano, wallahi tsoro nake, ba ma na so in bi ta hanyar da ake yi dan ka a gani.
Zama duk mai naƙuda ta samu katifa, in zaman ki ai shi zance ɗaya yake. Shi kawai kin ga ɗan sanda ne abokin kowa inda gaskiya, in babu
Shaye-shaye. Yau ba za a saya ba.
Kayan shaye-shaye. Ai ba na haka an ce da kai ba ta ta ce ba ma haka ƴaƴan nan.
Har haka gafara na ne kake ba ka sha denawa kai ha ba da.
To ai komai ana ritaya, ni na yi
Wai tsaya tsaya da
Baba, ba shi ne mai shan ba, mu ne. Mu ma yanzu kalamu waye ya zo ya gaya mana gaskiya, za mu cuci rayuwar mu, mun daina. Yau ke ma in za ki daina ki daina, in kuma ba za ki daina ba, wallahi ba ruwansa da girman ki wallahi.
Daure ki za a wallahi.
Eh
Yaushe kalamu waye din ya zo ne?
Ai kalamu wahid yanzu zancen da kike yi ya karaɗe ko'ina a cikin garin nan. Don haka tun wuri saka ma fi kilomita canza gari, canza gari, canza gari. Ko kuma yanzu ne ta ki adama.
Magana mana.
Ta ji tsoron kalamu wahid wallahi, da a gida ne ta fara mu bala'i sai na zama kamar biri ya sha flasco.
Ai baka san wani abu ba, shi takun mala'ika daban da na aljan. Shi ɗin baka kalamu wahid. Ka zama dutsen cikin kogi baka san ana rana ba. Ka zama dodon robari, dodon kidnapper, dodon barayi, dodon yan shaye-shaye, kowane irin shaye-shaye kake in ya saba wa addinin musulunci, wallahi tallahi ram mai girma CP zai da kai yaransa suna nan ya fasa koma jama'a mutum.
Zuwa na in gaya ma, amma ba munafunci na zoyi ba. Ina katon dilan nan an Gidago. Gidago ya ce zai zo isame ka kai shi gurin kalamu wahid, ya tuba ya daina, duk ma inda yake zuwa yake siyo kayan shaye-shaye da inda suke yi lungu da saƙo, ya ce zai tona asiri ya fito da su.
A nemo mana shi, dama shi saboda tsabar shaye-shaye fa tusa in yi sai dai ka ji ta ce ko din kaga ai ya kamata ya a to.
Kaga kanka mun shari. Ina zaman zama na.
Allah sarki.
Malam, ni fa saboda shaye-shaye sai da ya zarto in dai na samu na ɗan kaɗa ɗan riga ta haka a teku, mutanen jihar gaba ɗaya buguwa su.
Kuma
Amma ina jin labarin bawan Allah nan ya zo. Ni tunani nake ma ina zan koma. Idan na yi wajen huntuwa in wuce ta gwarzo yaran sa.
Na.
Idan na nan wajen ɗan ɓata na ce zan yi wajen can haka ɓaɓura a yaran da ni. Idan an tambaye ka ka gani, ka ce ba wiwi nake sayarwa ba, ganye nake sayarwa.
Kaga, ki ga ma zance na gaskiya. Ka ga za ga ma zance na gaskiya. Ka je kawai ka durƙusa ka ce na tuba na daina.
Yana karɓar afuwa.
Yana karɓa, ai shi yasa aka sa maka kalamu wahid.
Ai akwai afuwa.
Afuwa aka ba. Kafin dai bari in tattara ni ma dai a je a min lasisi.
Lalla.
Ka ji ko?
Ka san shi kaɗai ne a kwamishinonin 'yan sanda a tarihin Najeriya, shi kaɗai ne in ya shige za ka ji yana ƙanshin alwala saboda gaskiyarsa.
Matsalar ka ai, matsalar ka sai ka ji ka ci abuwa da kana magana gaba ɗaya kana so ko mutane yaji ban cika sai irin wannan.
Ai baka sani ba, baki na ba bature ya gani ya shaya.
Radio ta Dala FM, murya zamani, hello.
Radio ta Dala FM, murya zamani, hello.
Dala 88.5 FM.